Mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon rahoto na musamman yau 27 ga watan Mayu shekara na 2025. Za ku saurari rahoto na musamman daga bakin ni Abdulhakim Jafar. A yau ne dai aka gudanar da bikin sake buɗe sabon reshen jimillar kamfanonin Tito Yogurt and Fura a Lafiya da ke jihar Nasarawa a arewacin Najeriya. Wannan kusan za a iya cewa shi ne karo na huɗu da shugaban kamfanin na Tito Yogurt and Fura, wato Isaac Akinkunmi Asiwaju, yake buɗe sabon reshe a shekarar nan da 2025. Farko-farko dai ya buɗe sabon ofishi a David Mark na Bypass a Makurdi da ke jihar Benue. Haka zalika ya sake buɗe wani sabon ofishin na Tito Yogurt and Fura a Ogbomoso da ke jihar Oyo. Wannan wanda aka buɗe a Lafiya kusan shi ne ofishi na huɗu da shugaban kamfanin na Tito Yogurt and Fura yake buɗewa. Taron dai ya karɓi baƙuncin matar gwamnan jihar Nasarawa Hajiya Salifat Abdullahi Sule da kuma wasu daga cikin manya-manyan kwamishinoni. Yayin jawabin godiya, shugaban kamfanin na Tito Yogurt and Fura Akinkunmi Asiwaju ya yaba wa matar gwamnan da amsa goron gayyata da ta yi, ya kuma tabbatar mata da cewa kamfanin nasa na Tito Yogurt and Fura ya ɗauki ilahirin matasa maza da mata aiki a kamfanin nasa, wanda a yanzu haka suke ƙarƙashin horo na musamman domin tabbatar da ingancin abubuwan da kamfanin nasa yake siyarwa, kama daga yogurt, biredi, abinci, snacks da dai sauransu. Ya kuma yaba wa jajircewar matarsa, wato Sarauniya Remi Akinkunmi, saboda irin namijin ƙoƙarin da ta yi wajen tabbatar da kafuwar sababbin ofisoshin. Daɗin daɗawa ya baiwa matar gwamnan Hajiya Salifat kyaututtuka da dama wanda ya haɗa da kek, yogurt da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, ni Abdulhakim Jafar nake cewa a ci gaba da kasancewa da AIA Hausa Network.